Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 18. Ya ce babu mai ƙwace miki ni mama. Kuma ni ba a kanta raina yake ɓaci ba, aurena da yake kanta ne ba zan iya yin haƙurin da za a wulaƙanta min shi ba. A ce Ibrahim ya kama matar da aurena yake kanta mama don a buge ta? To me ya hana shi ya buge ni? Ni fa inda ana mutunta min aurena to da wataƙila sai a yi a gama komai cikin hanzari. In ta yi laifi a matsayinta na matar aure a gaya min a ga abin da zan yi, ba a ɗauko bulala a ce za a yi mata duka ba. Wannan wulaƙanta min aure ne. Hukuncin hukunta ta nawa ne, ni ma kuma na iya dukanta tunda ke ma kin ce an gaya miki sau biyu ina mata duka a zuwan da ta yi. Har kika ƙara jaddada min in ci gaba da haka don kar ta ce za ta raina ni. Na ce miki a'a ba zan bar ta ta raina ni ba. Ai da gaske nake yi ba zan bar ta ta raina ni ba. Haka ke ma ba zan bar ta ta raina ki ba. To amma kuma ba zan bar wani ita ma ya wulaƙanta ta ko ya hana ta 'yancinta na matar aure ba. Ba kuma don ita ba sai don aurena da yake a kanta. Amma ta rasa yadda za ta yi da wannan curarren bayani nashi na ba don ni ba don auren shi yake yi. Ya saki auren kuma ya ƙi. Ya ce sai an yi laifin da ya dace a yi sakin ko kuma a saurari zuwan kwanaki 90 ɗin da aka ambata tun farko. A haka mama ta haƙura ta tafi gida bayan ya yi mata alƙawarin yana idar da sallar isha'i zai shigo ya same ta don su ƙara tattaunawa. Mama tana barin gidan ya kalle ni fuskar shi a ɗaure ya ce min, ke haka ake yi? In an zo za a buge ki ba za ki yi maza ki shiga ɗakin ki ko kicin ki kulle kanki ba? Har kafin in dawo sai ki yi waje da gudu, kina da hankali kuwa? Ke kin san darajar kanki kuwa? Hawaye suka soma zubawa a idona. Ya roƙi in mutunta shi na mishi hakan yanzu kuma ya zo zai yi min faɗa. Yanayin fuskar shi ya ɗan sauya a hankali kuma ya soma yin magana. Yi haƙuri kar ki yi kuka, na san kin tsorata ne, to amma ya kamata ki san kina da daraja. Jikinki ba jikin da ya dace a yi ta buɗewa ba ne wasu da ba su dace ba suna ganin ki. Kishi mai yawa nake yi a kanki, ban san dalili ba. Da dai a ce kin taɓa bari na na taɓa ki ne to wataƙila da ni ma na yarda da maganar maman cewar ɗanɗani haukace aka yi min. To ban ɗanɗani komai ba Humaira. Kowa ya gane abin da nake ciki, ɓare-ɓare nake yi a kanki amma babu ruwanki. Na ce a kan aurenka dai. Ya maza ya ce i a kan aurena. To amma waye auren nawa? Ban tanka mishi ba, shi ma ya kawar da zancen ta hanyar tambaya ta. Yanzun nan har yau ma ba za ki yi girki ba? Tsakanin gobe da jibi ne ba, na ji Baba ya ce wai Hajiyar Giyaze za ta tafi. Da sauri na ce mishi kai, ya ce uhum, dama za ta yi ta zama ne. Na ɗan kalle shi kaɗan kafin na kawar da kaina gefe. Wani lokaci nakan ji kamar in saki jiki kawai da Ado mu yi zamanmu. To amma in nai wani tunani sai kuma in ga ai zan iya sakin jikin nawa da shi mu zo muna cikin zaman kwanaki 90 su cika a ce min ki tafi aure ya ƙare. In aka yi haka wa aka cuta? Ni, tunda ni ce zan rasa wani abu shi bai rasa komai ba. To in kuma ma ba a ce min in tafi ba zama da Ado yana nufin ci gaba da zama cikin uƙubar mama da wulaƙantawarta. Don haka sai in ga to gara min kawai in ci gaba da jajircewa har lokacin rabuwarmu ta zo in je in yi aurena na 'yanci da mutuntawa da ganin darajar mahaifiyata. Na shiga kicin da nufin yin girki karo na farko a rayuwar aurena ni da Ado, cikin kwanaki 19n da muka yi tare, saboda in yi girkin da zan aika wa kakata mahaifiyar Baba abincina, don kar ta tafi ba ta taɓa cin girkina ba. Saboda na yarda da maganar da Ado ya gaya min cewar yawan rai ne ya sa ta ganin auren nawa, don shekaru 84 ke gare ta. Bai kamata in bari ta tafi ba ta ɗanɗani girkin nawa ba, tunda ban san ran da za ta sake zuwa ba. Na fara shirye-shiryen ɗora girkin kenan bayan na gama tsaftace wurin. Sai Ado ya leƙo cikin natsuwa ya ce min ko za ki yi ne har da mai babban allo? Ban tanka ba ya juya ya tafi. Ga dukkan alamu ya ji daɗin ganina a kicin ɗin. Shawarar da ya bayar ta sanya ni faɗaɗa girkin sosai. Tuwon semovita na miyar kuɓewa don a sani na tuwo shi ne abincin da ya fi daɗi ya fi sauƙin ci a wurin Hajiyar Giyaze. To ko shi ma mai babban allon ya sha gaya min cewar a dole yake cin wani abincin matuƙar ba tuwo ba ne. Na kammala komai ya kuma yi daɗi sosai. Don wadatattun kaji na zuba a cikin miyar ina tunanin in na gama in aika a gaya wa Inna ta ba ni inda zan zuba abincin sai ga Ado ya shigo da su food flask har guda uku, da wasu kwanukan silba masu murfi masu kyau set biyu da dinner set guda ɗaya. Na sa hannu na karɓi wasu, wasu kuma shi da kanshi ya shigo ya ajiye su. Ya kuma koma gefe ya tsaya yana kallon yadda nake mulmula tuwon ina naɗe shi cikin leda ina ajiyewa cikin food flask da kwanukan da ya kawo.
Wannan na waye? Ya buƙaci sani. Ba tare da na kalle shi ba na ce masa na su Yaya Ibrahim ne. To wannan fa? Ya sake nuna wani. Na gaya mishi, na ce na Baba ga na Hajiyar Giyaze da na gidan Mai Babban Allo da ka ce a sa. To na Inna da Mama fa? Na ce ai wannan da na ce na Baba ne malmalar ciki na da yawa, duk mai so zai ɗiba. Ya ce to ya yi. Ina gama zuba miya na sa man shanu da yaji. Ado ya juya zai kira Yaya Ibrahim ya ɗaukar musu, na yi maza na ce mishi a'a, bari zan je in kai musu. Jin haka da ya yi ya sa shi ɗibar kwanukan a hannun shi, ya je har ɗakinsu ya kai musu. Cikin zuciyata ni kam ina jin takaicin yadda Ado ke tafiyar da su Ibrahim, duk da dai shi ɗin ƙanin mahaifiyarsu ne. To amma kuma na sani in ban da su ɗin sun lalata kansu da shaye-shaye da ƙin karatu da zaman rashin sana'a, babu yadda za a yi ya rinƙa yi musu haka. Ko da yake akwai adawa mai yawa a gidanmu tsakanin 'ya'yan wannan ɗakin da na wannan, wanda nake ganin kamar Mama ce ta yi dalilin aukuwar hakan. Ko da yake dai Maman da kuma babana suna faɗin cewa wai innata ce ta yi sanadin faruwar komai. To amma kuma babana suna faɗin cewa kuma hakan ba zai hana zuciyata sa min cewar Baba da Ibrahim da ma duk wani ɗa na Mama ta haifa 'yan uwana ne ba. Don haka ina jin ciwon rashin kintsuwarsu, musamman da yake 'ya'yan abokan babana da yawa sun yi gaba sun bar su, suna kuma son babana ba ya jin daɗin hakan. Iyaka dai ya kama bakin shi ya yi shiru ya zuba ido kamar yadda na san shi ma Adon a farkon al'amarin nasu bai ɗauki al'amarin nasu da sauƙi ba. Na sha jin shi yana kai ƙararsu wajen Baba kan suna shan wani abu bayan sigari. Don haka a yi bincike a san abin da suke ciki don a san matakin da za a ɗauka tun kafin abin ya kai ga lalacewa. Daga ranar da na ji Mama tana tambayar shi ne a'a har da kai ma Ado da nake ganin kamar kai nawa ne, za ka tsaya ka taya ni faɗa da masu neman ƙulla musu sharri don su haɗa su da mahaifin shi kuma kai ma za ka shiga cikinsu? Ai ba a haka. Ai ban kawo ka don kai ka samu shiga a wurin ubansu su kuma ka shiga tsakaninsu da shi ba, ka ɓata min su ba. Matsayinka daban nasu ma daban, su 'ya'ya ne. Ya ce haka ne Mama, na yi kuskure, ki yi haƙuri. Daga ranar ne na san ban sake jin bakin Ado yana magana kan abin da suke yi ba, tun daga shaye-shaye, ƙin zuwa makaranta, tarkacen abokai da kuma 'yan matan da suke kwasowa. Sai dai kuma a yanzu kam na san ba ni kaɗai ce na gane matsayin da Ado ya ajiye su ba. Na san Mama ma ta gane, na kuma tabbatar ta fi ni jin zafin hakan. To amma kuma ban san yadda aka yi ba ta ja bakinta ta yi shiru tana kallo. Maimakon a wancan lokacin ne ya kamata ta yi shiru ta bar Ado ya taya babana sa ido a kan 'ya'yan nashi. Ado ya sake shigowa kicin ɗin yana tashe da Sa'adatu. Nuna mata na Hajiyar Giyaze, in ya so na Baba da na Mai Babban Allo sai ni in kai musu. Na ce a'a, in ka bar shi ma sai ta kai musu duka. Ya ce to bari ni da kaina in tambaye ta don kar ki ɗora mata abin da ba za ta iya ba. Za ki iya Sa'adatu? Ta yi murmushi tare da gyaɗa mishi kai alamar ta san wasa yake mata. Cikin zuciyata na ce kai yaro kenan. Wai har ta saki jiki da Ado bayan tsawon rayuwarta ba ta taɓa ganin yana wata mu'amala da ita ba in ban da a 'yan kwanakin nan. Sai da ta kai na Hajiyar Giyazai ta dawo sannan ta tambaye ta babanmu yana ina ne? Ta ce ɗakin Mama. Na ce to can za ki kai mishi. Ta ce to. Na kammala komai na yi wanka tare da yin kwalliya mai kyau ta hanyar gyaran jikina sosai. Sai dai ban sanya wasu kaya masu yawa ba. Doguwar riga ce kawai baƙa, sai dai ba ta da nauyi ko kaɗan. Duk abin da nake yi Ado bi na kawai yake yi da kallo. Sai da ya ga na gama komai har na nufi katifata ina shirin kwanciya shi ne ya tambaye ni, mu namu abincin fa ba ki kawo mana ba kuma kina shirin kwanciya. Na ce ai ba ka ce in yi da mu ba, waɗanda ka ce in yi wa girkin su na yi wa. Ya ce to babu laifi. Na hau katifata na kwanta na jawo bargona mai laushi na ruhu, yayin da Ado ke zaune kan kujerar ukun da ke falo wacce a kwanakin nan ya mayar wurin kwanciyar shi. Ina jin shi yana daidaita tashar talabijin ta hanyar yin amfani da remote, kafin na ji fitar shi kusan minti 30 kafin ya sake shigowa. Humaira, sau biyu ya kira ni kafin ya soma tambaya. Na dai san idonki biyu ba wani bacci kike yi ba, tunda da za ki ji motsina firgigit za ki yi ki tashi. Ki fito nan mu yi magana. Na bi umarnin da ya bayar ɗin ba tare da na yi magana ba. Gasasshiyar kaza na samu ajiye a gaban shi. Zauna mu ci, tunda ai ba zai yiwu ki kwana da yunwa ba ko? Na ce ai na ƙoshi. Ya yi maza ya ɗago ya kalle ni. Kina nufin ne ke kin ci tuwo kenan ni kaɗai ne baki baimawa ba? Na ce a'a ban ci ba. Ya ce zauna mu ci.
Ya sa wuƙa ya raba kazar biyu ya turo min tawa ya ja tashi. Na sa hannu zan ɗauka in tafi kamar yadda na saba, ya maza ya kama hannuna ya zaunar da ni, tare da faɗin zauna a nan ki ci. Ai magana na ce miki za mu yi. Ina zaune ina kallon shi yana cin tashi kazar har ya gama ya ɗora robar ruwan Swan. Ya tashi ya je ya wanke hannun shi ya yi brush sannan ya dawo ya zauna yana hamdala. Sai da ya ɗan ɗauki lokaci kaɗan kafin ya ce min ban fa shirya yin wasa da aurena ba Humaira. Don haka ina ganin bai dace a ce kina ta cutar da ni ba. Cikin natsuwa na tambaye shi cutarwar me nake yi maka? Ban wani tsaya dogon bayani ba sai ya ce min kina cutar da ni mana. Ai ke ma kin san komai tunda ke ba yarinya ba ce 'yar ƙanƙanuwa. Kin san abin da kike yi sarai. Ban kalle shi ba na ce mishi to ina cutar da kai sai ka mai da ni inda ka ɗauko ni. Kuma na mene ne damuwar? Kai ma dama auren kwana 90 aka ce maka ka yi. To in ka yi na kwana 19 ai ka kyautata ba ka yi ta wahalar da ni ba balle in yi ta cutar da kai. Tunda ita ma mai auren dama ta ce maka tuni ya riga ya ishe ta. A natse ya ce min auren nan nawa ne kuma tun kwanakin baya sai na roƙe ki cewar in muna magana to ki rinƙa tsayawa a tsakaninmu mu biyu kar ta rinƙa shafar ko da na ƙasa da mu ne balle na sama da mu. Na ce to a ma daina yin magana mana a rinƙa ƙirgen kwanakin kawai zuwa lissafin 90 ɗin. Ya ce a'a ba zan iya ba. Ba zai yiwu in yi ta zama da ke ina zuba miki ido kina zaune a gidana. Na yi maza na ɗago ido na kalle shi na ce mishi gidanka? Ya maza ya ce min i gidana ne. Na yamutsa fuska na ce wai. Bai bari na gama maganar ba ya maza ya katse ni ta hanyar tambaya ta. Wai me? Faɗi in ji. Ƙarasa abin da kike son faɗan in har ke ɗin mara kunyar gaske ce. Ban iya ƙarasawar ba ta hanyar furta kalma, sai dai kuma ban bar shi haka ba. Murguɗa mishi baki na yi. Ya maza ya cafke bakin nawa ya riƙe da 'yan yatsun shi ya matse tare da faɗin mara kunya kawai, wacce bata san rarrashi da ban baki ba. Ta fi gane a yi tsiya-tsiya da ita tukunna. Washegari da sassafe ina zaune a tsakar gida ni kaɗai, duk da matsanancin hadarin da ke haɗuwa a garin wanda ya yi dalilin tasowar iska mai tsanani. Cikin zuciyata tunani nake irin abin da ya faru tsakanina da Ado jiya da daddare. Abin da na tabbatar kawai shi ne, in ban da al'adar da ya ganar wa idon shi a zahiri da babu abin da zai tsare shi daga yin abin da ya shirya ɗin. Can cikin zuciyata na sake tunawa da Anty Ramla, da irin yadda ta rinƙa jaddada min cewar kar in yarda in bar Ado ya taɓa budurcina. Tunda dai na riga na ce ba na son shi, ba zan zauna da shi ba, sannan su ma mun riga mun san ba da manufar suka karɓi auren nasu ba. Aure ne kawai suka yi da nufin ɓata suna, don kawai a maida budurwa ta zama bazawara. A wannan lokacin ban yi tunanin wani abu ne mai tsanani ba yin hakan, musamman da yake na san babu wata alaƙa da ke shiga tsakanina da shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah.